Allah sarki. Wallahi tallahi. Eh. A a a kai.
Iska.
Akwai zafi wallahi. Alkuran akwai zafi. A'a. Haka ake ta zuffa fa a garin nan. Kai ai ta zuffa wallahi. Ai ta zuffa.
Malam. A'udhu billahi. Halima. Me wannan ɗan iskan ya shigo cikin nan?
Ashana ce na rasa inda take. Shine na ce ya zo ya ɗauko, ashe ƙasan gado ta faɗa. Ka ganta. Yanzu nan ya ɗauko ta a ƙasan gado.
A to kai akar muka lawo harkar makotaka. Ka ga fa ɗaki na ga ɗakin gida ɗaya muna gida ashana ta ce ta ƙare tun jiya nake ta so in ga masu kantin sun rufe. Na ce to tun da dai ga Lami. Gwara in zo gurin ta in ga ta ɗan ban aran ashana ɗaya da zan ɗan kunna risho na in yi girki.
Kuma iya zuwa ashana ta faɗa ƙasan gado shine izira hannu.
Wallahi. Wallahi.
Izira i ɗauko ta.
Ina
Ya zura hannu.
Karɓi.
A'a, dakata.
Karɓi ashana kakka
To, to.
Dakata, dakata.
A har ƙasan gado wallahi. Fada ta ashe ƙasan gado. Da ƙyar muka ɗauko ta nake giya maka.
Wato ya zura hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. ‘Yan wuta sun yi yawa. Yanzu ba Allah na ya yanke min wuta, na ƙwace wayata da ƙarfin tsiya. Ku kuma a he ka yanke min tana.
Wallahi kar fa ka ɗauka.
An yanke a waje, an yanke min ita a ciki.
Ni fa ba fa ashana ne ma ba wallahi.
Ƙaniyarka don uwarka, ubanka.
Daga zuwa.
Ka ci bura ubanka. Yanzu kai.
A Lami ki mai bayani.
Na gaya masa fa ashana ka zo ka karɓa don Allah ne. Wai zargi na kake yi?
Ashanar.
Zargi na kake yi?
Ashanar. Ba Allah.
Ko saboda ka gan shi ɗan shawalwali ya fi ka hanci?
Ka ne Lami wallahi.
To na gane wannan
Na gode.
Je ka, je ka da ashanar.
Na gode. Allah saka.
Ka riƙe ta duka.
To Lami.
Ka gane?
Sake shi, sake shi, sake shi.
Kin ga dakata, dakata Lami. Wallahi ba za a yi irin wannan da ni ba. Ɗauko min jakata duk da ke kike biyan kuɗin hayar gidan nan. Wanda in na tafi ba zan ƙara dawowa ba, sai ki ci gaba tun da ya fi ni hanci. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Je ka zan zo anjima.
A'a.
Na gode Lami. Au.
Sake shi, sake shi, je ka. Ɗan shawalwali.
Na gode fa da ashanar.
Kawai don ka gan shi ɗan shawalwali ga dogon hanci sai i tsaya maka a zuciya. Ni ba na son irin haka, ba na so. In ka tashi in kayan za ka iba ka yi gaba ka yi ta gaba ɗin, ka yi ta gaba ɗin.
Shi kenan. Shi kenan. A maka mana lockdown ka fita waje a yanke nefa. Ka dawo cikin gida a ƙwaƙwale ma a shana. Shi kenan. Duniya ta zo ƙarshe. Shi kenan. Kin ga ciro min jakar kawai. Ciro min jakar. Wallahi ba zan tsaya ga wannan bakin cikin ba. Gwanda kawai koma can wajen mai gidana wallahi. Ba ni jakar kawai.
Gata, sauran kayan ma suna wajen mai wanki gurin Audu. In ka je ka ce i baka sauran ka zura a nan je ka. Me zan yi da kai? Dama zaman haƙuri nake yi da kai kuma ka ma fara zargi na ai dama aure da zargi ma bai tabbata ba a musulunci. Kana kallo na a gida hijabi da asuba hijabi da safe hijabi dan ɗan bawan Allah ya shigo karɓa ashana sai ka zarge ni. Je ka, je ka na sallame ka.
Lami, zo ki ji. Dama ku da ake ai gwanda marasa hijabi. Ka ga mace ta lafka hijabi ta lafka likafi. A duk iska ce. Wallahi iska ce. Kana cewa za ta ce ma yaya.
Je ka dai yanzu ba kaya za ka karɓa ba ka ansa.
To bara miki wa'azi. Kin ga yaron nan? Na tabbatar da shi ne wanda na ga hotonsa ana bugawa a gari. Waya ɗin nan ta tarho ɗin nan ana bugawa ana wanda ya kamu da corona ɗin nan. Sun gudu a bikin sallah. Ake yaɗawa ya kamu da cutar corona.
Corona!
Corona.
Corona fa kake magana, corona virus ɗin da ake faɗa?
Ƙwarai da gaske.
Dan Allah mu cire maganar wasa dan Allah, corona kake magana da gaske?
Sannan kuma bara ki ji abin da nake so ki. Ki lallaɓa ki je nan asibitin nan. Ki tabbatar an maki gwajin corona. Idan kin kamu da ita, na ƙarasa cikewa ukun nan cif na sauƙaƙe miki.
In kuma ban kamu ba fa?
In ma baki kamu ba ma na sauwaƙe miki.
Amarya, har yanzu me kike yi biki ɗora girki ba?
Aikin ma kin san ba magi, magin mu ya ƙare.
Kina nufin magin jiya ya ƙare?
Wani magi, wani magi? Ban ce ka ƙara samun magi a miya ba?
Yanzu mai gidan ba sa magi a miya ba, me za a sa?
Ya ci ubansa magin. Wannan ai shirme ne, zancen banza ne. Ya ni da gidana ba za a bi ra'ayina ba sai abin gabin ra'ayin abin da kuka ga dama. Wannan ai cuta ce.
To yanzu mai gidan ba sa magi a miya ba, me za a saka?
A sa manda.
Manda kuma?
Eh, ko kina ganin wannan ne? Ke dakata fa. Na fahimci ni da gidana ba za a bi tsarin da nake so ba sai dai tsarin da magi zo da shi. Wallahi zan saki mutum akan wannan abu. Ya ci ubansa magin.
Saki kuma mai gida?
Eh mana.
Ah, Allah ya huci zuciyanka.
To me na dalilin da za a ce in zo ni da gidana in ce ga abin da za a samu a sa mun manda sai ku ringa kwasan wani magi?
To mai gidan ba a sa magi ba a girki, me za a sa?
Ya ci ubansa magin. Wannan ai shirme ne, zancen banza ne. Ya ni da gidana ba za a bi ra'ayina ba sai abin gabin ra'ayin abin da kuka ga dama.
To mai gida, in ba a sa magi ba me za a sa?
A sa manda.
To ai kuma manda.
Ni na san cewa wannan magin cuta ne. Cuta ne saboda mun san illarsa, hisa aka na ce kar a kuskura ƙara samun magi a cikin miyan nan.
To wai mai gida, mu ina muka sani? Ka ce ka ƙara sa magi ne, muna gida ina za mu sa abin da yake.
To daga yau dai na faɗa alkura akan magin nan, in ban sake ku ba shege nake. Saboda wannan abin cuta ne, su ma ɗin da suka taru suka sun haɗa wannan abin sun san cuta ne.
Saki kuma mai gida?
Wallahi sai in sake ku. Ya ci ubansa magin.
Allah ya huci zuciyar mai.
Huci zuciyanka.
Magin banza, magin hofi, har a gaya min magi. Ni da muka tsaya muka ga abubuwan da muka yi har aka kai ga samun magin, amma ku ringa gaya min zancen banza, zancen hofi.
To magana dai ta.
Billahi lazi duk wadda ta ƙara samun magi in ba na sake ta ba shege nake.
Allah ya huci zuciyanka mai gida.
A sa manda. Dama ai shi aka sani din.
To ka kawo.
Kuma wayannan din da suka je suka taru aka yi ta wannan ɗin nan tun da dama aka fara tun da sai dai ku yi bayani.